Bismillahirrahmanirrahim. Hafsat kashi na 9. Masu sauraro, kada ku manta mun tsaya daidai inda Hafsat da Dawud suka zo aeroport. Fitowa suka yi, Abu ya zo ya ƙaraso wajensu ya ce, "Na ɗauka ba za ku zo da wuri ba, sai ga kun zo a kan lokaci." Dawud ya ce, "Abu, ai na san lokacin saukar jirgin, shi ya sa muka tafo da wuri." Hafsat ta ce, "Abu, wai ina ka je tun da muka zo ba na ganin ka?" Murmushi Abu ya yi ya ce, "Ina can wajen wasu kayana ne da na yi order ɗinsu zuwa Najeriya." Hafsat ta ce, "Ayya Abu na, Allah ya bada sa'a." Amin suka faɗa. Jirgi ne ya soma kiran Abu, ya kalli Dawud ya ce, "To mu za mu tafi, sai wani lokaci." Dawud ya ce, "To Abu, a sauka lafiya, Allah ya tsare ku, Allah ya kai ku gida lafiya." Amin Abu ya ce tukuna ya kama hannun Hafsat. Dawud ya kalli Hafsat ya ce, "Baby, ba ko bye bye?" Cire hannun ta yi daga na Abu, ta dawo da gudu ta shiga jikin yayin nata ta saki kuka. Don ita ma sosai take jin kamar kar ta dawo, sai dai idan ta tuna Yaya Habib da Kamis da Malam Nazir da su Momi sai ta fasa tsayawa. Sai da ta yi mai isar ta tukuna ta ɗago ta ce, "Yaya, please ka zo fa in lokaci ya yi, ka ji?" Dawud ya ce, "Insha Allah baby, ki ce ina gaishe da kowa, kar ki manta dai." Hafsat ta ce, "To yaya." Bye. Jin ana faɗin jirgin zai tashi haka Dawud ya yi ta ɗaga musu hannu har sai da ganin su ya ɓace mishi tukuna ya dawo gida cike da kewar Hafsat. Hafsat ta shiga mota, ita ma kuka ta saka, sai ta yi mai isar ta tukuna barci ya yi gaba da ita. Habibu yau farin ciki yake sosai saboda Hafsat ta kira shi ta faɗa mishi za su zo. Mama ta kalle shi ta ce, "A'a Habibullah, yau na kana cikin fara'a, ko dai Hafsat za ta dawo ne yau?" Habibu ya ce, "Eh mama, an jima za su zo, ta ce min za su taso yanzu." Mama ta ce, "Masha Allah, Allah ya sauke su lafiya." Amin Habibu ya faɗa tukuna ya koma sashensa. A ɓangaren Malam Nazir ma yau ji yake kamar sallah, sosai yake cikin nishaɗi. Key ɗin shi ya ɗauka ya fita ya bar gidan. Wajen shan iska ya je ya samu waje ya zauna yana tunanin Hafsat. Kamisu ma Hafsat ta mishi text message ta ce mishi yau za su dawo. A cikin zuciyar shi ya yi murna, amma a fili sai ya yi kamar bai san da zuwan nata ba. Kallon shi Nuruddin ya ce, "Kamis, ya dai na ga kana murmushi, ko dai Hafsat ce za ta dawo?" Kamis ya haɗa rai ya ce, "To don Hafsat za ta dawo sai nake ta dariya kamar wani zararre, ni fa bana son raini." Nuruddin kai dama da mutum ya yi farin ciki sai ka ce wani Hafsat. Nuruddin ya ce, "Ka ji fa, kai fa matsalata da kai rashin gane magana wallahi. To don ka yi farin cikin dawowar Hafsat shine wani abu, ba soyayya ba ce? Banza Bafulatani kawai. Ai na san kana jin daɗin za ta dawo shine a fuska kake wani kamar baka san da zancen ba. To na san komai, idan ka ga dama ka yi nuna farin ciki, idan baka ga dama ba ka yi ta haɗa ran ɗan iska mara mutunci kawai." Kamis ya yi banza da Nuruddin, sai can ya ce, "Sai ka yi ta yi ai, kai da kaga za ka iya. Shirmen banza shirmen wofi." Nuruddin ya ce, "Za ka ga shirmen banza shirmen wofi ganin idonka insha Allah, sai Allah ya saka wa Hafsat wahalar da kake bata. Mahaukaci kawai mai banzar aƙida. Kawai ni na faɗa maka Kamis, ka rubuta ka ajiye, wata rana sai ka zo kana roƙon Hafsat ta kula ka amma ta share ka, kuma ka ajiye wannan maganar, wata rana sai ka faɗa min cewa ashe gaskiya nake faɗa maka akan Hafsat. Taɓaɓɓe kawai." Nuruddin ya kai ƙarshen maganar yana yi wa Kamis kallon za ka sani nan gaba. Kamis ya ce, "Eh an ji, ka riƙe gaskiyarka, na riƙe rashin gaskiyata, kuma ba a yin abin da ka ce ɗin." Nuruddin ya ce, "Wannan kuma kai ya shafa." Nan ya fice fu ya bar Kamis zaune. Jirgin su Hafsat ne ya sauka. Abu ya ce, "Hafsat, tashi mun zo gida." Buɗe ido ta yi tana kallon Abu ta ce, "To Abu na." Miƙewa ta yi tana bin Abu a baya har suka fito waje. Baba direba ne ya zo ɗaukar su. Da sauri ya ƙaraso da murmushi kwance a fuskar shi ya ce, "Sannunku da zuwa Alhaji. Hafsat 'yan mata, an je an ga Amirka, an ga Amirka ko?" Hafsat ta yi dariya.
Ta ce, "Yauwa baba, mun same ku lafiya?" "Lafiya ƙalau." Baba direba ya ce wajen Abu ya nufa, suka gaisa tukuna suka shiga mota sai gida. Suna zuwa gida yaran suka fito, kowa yana oyoyo, ga Abu ga Hafsat. Hafsat sai dariya take yi ganin ta cikin gidan, cikin dangin nata. Ɗaya bayan ɗaya kowa sai da ta yi mishi horn jinsin, kowa sai da ta yi mishi horn, har Hajja Hafsat ta ce, "Hajja, mijinki ya ce na gaida ki." Hajja ta yi dariya ta ce, "Masha Allah mai gidana, ina amsawa." Ciki suka shiga, Hafsat ta rungume mami ta ce tana faɗin, "I miss you mami, I miss you so much." ‘Yar dariya mami ta yi ta ce, "Miss you too baby, ya kuka dawo? Kun dawo lafiya? Ya su Dawud ɗin?" Hafsat ta ce, "Yana nan lafiya, ya ce na gaishe ku." Anti Nabila ta ce, "Muna amsawa, ni kuma yau baby baki ganni ba ne ko?" Da sauri Hafsat ta je ta rungume Anti Nabila tana faɗin, "Ayya sorry anti, na yi missing ɗinki da yawa, ina Rahama ne?" Anti Nabila ta ce, "Tana waje." Hafsat ta ce, "Bari na yi wanka tukuna na dawo." Nan ta yi ɗakin ta wanka ta yi ta ci abinci tukuna ta dawo aka soma hira. Hafsat na ba su labarin Amurka suna dariya. Hafsat ta zo zuwa gidan mama saboda ta ga Habib, amma mami ta ce ta bari sai gobe. Haka ta haƙura ba don ranta ya so ba. Hafsat har ta ƙagu ta ga yayan nata, sai murmushi take. Baba direba ya ce, "A Hafsatu, wai duk murnar ganin Habib ne haka?" Hafsat ta ce, "Eh baba, yau fa kwana 15 ban sa shi a idona ba." Baba direba ya ce, "Eh kuma fa haka ne, to mun zo ma." Hafsat ta ce, "Baba, ba sai ka shiga ba ma, sauke ni a nan zan shiga da kaina." Baba ya ce, "To shikenan, sai an jima." Hafsat ta ce, "To baba, na gode sosai." Tukuna ta fita a motar. Ƙwanƙwasawa ta yi, mai gadi ya buɗe mata ƙofa. Kallonta mai gadi ya yi ya ce, "A'a, lale marhaban da Hafsat, yaushe a gari? In ji baƙin boka." Hafsat ta yi ‘yar dariya ta ce, "Barka da rana baba mai gadi, kuna lafiya?" "Lafiya ƙalau, ya su mamin naki?" Cewar baba mai gadi. Hafsat ta ce, "Suna nan lafiya. Yaya fa yana ciki ne?" Baba mai gadi ya ce, "Eh, yana ciki." Shiga Hafsat ta yi cikin gidan, direct falon gidan ta nufa. Da sallama ta shiga, amsa mata mama ta yi tana murmushi ɗauke a fuskarta. Da murmushi ɗauke a fuskarta, da sauri Hafsat ta zo wajen mama ta rungume tana faɗin, "Mama, na yi kewarki sosai." Dariya mama ta yi ta ce, "Ni ma haka ‘yar kirki. Kun zo lafiya? Ya su Dawud ɗin?" Hafsat ta ce, "Yana nan lafiya, mama ya ce na gaida ku." Mama ta ce, "Muna amsawa." Hafsat ta ce, "Mama, yaya fa?" Mama ta ce, "Yana ciki, ya ce min zai ɗan huta kafin ki zo." Murmushi Hafsat ta yi ta ce, "To bari na je mama." "Okay, a fito lafiya," cewar mama na Hafsat ta yi sashen yayan nata. A hankali Hafsat ta shiga cikin falon. Habib ta gani zaune yana tagumi, ya yi tagumi da alama ya yi nisa a duniyar tunani. Hafsat tsayawa ta yi tana kallon shi sosai, ta ga ya rame, ya ƙara haske da tsayi. Dama Habib irin dogayen mazan nan ne waɗanda ko rashin lafiya suka yi to sai dai su ƙara tsawo. Hafsat mai ruwan ido a kusa, nan da nan ta ji hawaye sun zubo mata na tausayin yayan nata. Ita a tunaninta Habib rashin lafiya ya yi ba ta nan bai faɗa mata ba. Share hawayenta ta yi amma Habib bai lura da ita ba. A hankali ta iso gare shi kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki, haka take tafiya tana zuwa gaban shi ta tsugunna tana ƙare mishi kallo. Mamaki ne ya kama Hafsat ganin har yanzu yayan nata bai san da zuwan nata ba. Janye hannun shi ta yi wanda ya yi tagumi, ta shige jikin shi tana saka kuka, cikin kukan ta ce, "Yaya." A firgice Habib ya dawo daga duniyar tunanin da yake yi, kamar a mafarki ya ga Hafsat ta shiga jikin shi. Wani sanyayyen daɗi ne ya ziyarci zuciyar shi. Habib ya hannu ya saka ya rungume ta, shi ma yana faɗin, "Oyoyo my ƙanwana, yaushe kika zo ban sani ba?" Hafsat ta yi shiru bata ce mishi komai ba saboda ta yi missing ɗin kwanciya a jikin na yayan nata. Habib ya ce, "Ƙanwata, ya kika yi shiru?" Ɗagowa Hafsat ta yi ta ce, "Tun ɗazu na zo amma baka sani ba. Ka yi tagumi kana ta tunani. Yaya, menene ya same ka wannan tunanin haka?" Habib ya yi murmushi ya ce, "Tunaninki nake yi, ina ta jiran na ganki shi yasa na shiga tunani." Habib ya kai ƙarshen magana yana shafo fuskar Hafsat. Hafsat ta ce, "Saboda wannan kake wannan tunanin haka yaya? To gaskiya ka daina tunani da yawa. Ka ji yayana?" Murmushi Habib ya ce, "Insha Allahu, ai tunda kin dawo shikenan." Hafsat ta ce, "Yauwa yaya, ko kai fa yaya?"
Yaya Dawud ya ce na gaishe ka. Habib ya ce, "Allah sarki Dawud, ina amsawa, ya kuka baro shi?" Lafiya ƙalau, Hafsat ta ce tukuna ta kalli Habib ta ce, "Yaya." "Na'am ƙanwata," Habib ya amsa. Hafsat ta ce, "Yaya, mu je ka ci abinci, na san baka ci komai ba." Habib ya ce, "Kamar kin sani, to kawo mana nan sai mu ci." Hafsat ta ce, "To yaya," tukuna ta nufi kicin ɗin mama. Tana zuwa kicin ɗin mama, tana zuwa ta ɗauko tuwon semul da miyar taushe. Sosai ta ji abincin ya bata sha'awa. Ɗauka ta yi ta nufi falon Habib, tana zuwa ta ajiye a gaban Habib ta ce, "Bismillah yaya." Yaya Habib tashi ya yi ya shiga toilet ya wanke hannun shi tukuna ya fito ya zauna suka fara cin abincin. Hafsat kuwa sai santi take yi, Habib na mata dariya. A haka suka ci suka ƙoshi. Bayan sun gama, Hafsat ta dawo ta ɗauki kayan tukuna ta kai kicin. Tana dawowa ta ringa ba Habib labarin Amurka har da maganar da Dawud da suka yi da Dawud wadda suka yi bata yadda suka yi, bata ɓoye masa komai ba. Habib ya numfasa ya ce, "Gaskiya kin yi, yayi kyau kai da baki faɗa mishi komai ba." Hafsat ta ce, "Wallahi tsoro ma ya bani, kaga yadda ya rikice lokacin da ina faɗa mishi rashin lafiya, ai shi yasa ban faɗa mishi sauran ba, ƙyale shi ni kawai." Allah sarki Hafsat, gaskiya kin yi ƙoƙari. Na ji daɗi sosai da baki faɗa mai ba. Malam, na ji daɗi sosai da baki faɗa mai ba. Sai bayan sallar isha tukuna Hafsat ta koma gida. Malam Nazir ne zaune da waya a hannun shi, sai can ya danna voice da WhatsApp ya ce, "Assalamu alaikum my Hafsat, ya kike, ya Amurka, kun dawo lafiya? Na yi kewarki sosai Habibtina." Yana faɗin haka ya aika mata voice ɗin. A ɓangaren Hafsat kuwa tana zaune saƙon Nazir ya shigo mata. Dubawa ta yi ta karanta, murmushi ta yi bayan ta gama karantawa tukuna ita ma ta mishi reply da faɗin, "Amin wa alaikum salam, lafiya alhamdulillah, ina ni ma na yi kewarka sosai." Nazir na ganin saƙon Hafsat ya shigo da sauri ya ɗaga, jin abin da ta ce sai farin ciki ya kama shi sosai saboda Hafsat ta ce mishi ita ma ta yi kewar shi. Haka suka yi ta chatting ɗinsu sai da Hafsat ta ce bacci take ji tukuna suka yi sallama. Yau da wuri Hafsat ta je jami'a, suna haɗuwa da Salma suka rungume juna suna murna ganin juna. Salma ta ce, "A'a Hafsat, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Masha Allah, lallai Amurka ta karɓe ki sosai." Hafsat ta yi dariya ta ce, "Eh, mami ma haka ta ce wai na yi kyau, na ƙara jiki." Salma ta ce, "Gaskiya ne ai. La kin ga masoyin naki nan yana tunkaro mu fa." Murmushi Hafsat ta yi ta ce, "Ke Allah sarki bawan Allah." Dariya Salma ta yi ta ce, "A'a, soyayya mai daɗi, sannun ku fa Hajiya Hafsatu mai ɗan wake da rogo." Harara Hafsat ta kai wa Salma ta ce, "Ke fa 'yar iska, 'yar iska ce Salma, ni ɗin ce mai ɗan wake da rogo kamar wata tsohuwa, zan rama ne ai." Ta kai ƙarshen magana tana murguɗa ma Salma baki. Salma ta ce, "Ki rama dai yarinya sai suna ki rama dai yarinya." Suna haka Nazir ya ƙaraso da sallama, amsa mishi suka yi tukuna Salma ta bar wajen tana dariya. Nazir ya kalli Hafsat ya ce, "My princess, barka da dawowa. Ya jin daɗi?" Murmushi Hafsat ta yi ta ce, "Alhamdulillah, na same ku lafiya?" Nazir ya ce, "Lafiya ƙalau princess." Hafsat ta ce, "To bye, za mu sai mun yi waya, malaminmu ya zo." Nazir ya ce, "Okay bye, sai mun haɗu a waya." Hafsat ta yi saurin barin wajen ta shiga ajinsu. Kamis ashe duk yana ganin Hafsat da Malam Nazir, ji yayi zuciyar shi na mishi zafi, tuni ya rasa nutsuwar shi na ganin Hafsat da wani a zuciyar shi yake tambayar kanshi, to dama haka ake ji idan kaga budurwa da wani? Ashe haka kishi yake da zafin gaske. Iska ya furzar daga bakin shi mai zafi ya ce, "Ai kuwa yau sai Hafsat ta faɗa mini meye tsakaninta da wannan har take mishi murmushi." Haka ya koma nasa ajin zuciyar shi cike da kishin Hafsat ɗin shi. Ni kuwa nace kaɗan ka gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana mutan Nijar, Mirabi Collection, ‘yar mutan Nijar, na muku albishir da kayan mata gangariya na gyaran aure wanda za ki zama mowa a gurin oga. Kayanmu ingantattu ne domin an gwada kuma an dace. Kaya ne na manyan mata. Mun zo muku da ingantattun magunguna kamar haka.
Hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, shu'umar mallaka, baƙar mallaka, turaren sirrinki, tsumin lahaula, gumbar bujenki shagab, turaren bita zaizai, maganin gyaran nono, haɗin matar minista, akwai kuma haɗi na musamman wato tafisu, maganin hips, maganin rage tumbi da sauransu. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓe mu akan wannan lambar 81 94 58 98. Kayanmu ba su da illa, sannan muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniyar nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamfaninmu na Mirabi Collection, 'yar mutan Nijar, na muku albishir da kayan mata gangariya na gyaran aure, wanda za ki zamo mowa a gurin oga. Kayanmu ingantattu ne domin an gwada kuma an dace. Kaya ne kuma na manyan mata. Mun zo muku da ingantattun magunguna kamar haka. Hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, shu'umar mallaka, baƙar mallaka, turaren sirrinki shi ma na mallaka ne. Tsumin lahaula, gumbar bujenki shakaf, turaren bita zaizai, maganin gyaran nono. Wato mai gida welcome, haɗin matar minista, akwai haɗi na musamman wato haɗin tafisu, maganin gyaran hips, wato mai gida bye bye, maganin rage tumbi da sauransu. Kamfaninmu na Mirabi Collection, kamfani ne da ya saba sharewa mata hawaye a ɓangaren zamantakewar aure. Ga mutanenmu na Nijar, za ku iya tuntuɓar wannan lambar domin ƙarin bayani. +227 81 74 58 78. Ga mutanenmu na Najeriya kuma za ku iya tuntuɓar wannan lambar 081 42 80 0199. Kayanmu ba su da illa ko kaɗan, sannan muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniya.